Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. A jiya ne dai sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar suka daƙile yunƙurin Bazoum na tserewa daga ƙasar. Sojojin da suka yi juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin 2023 a Jamhuriyar Nijar sun sanar da daƙile wani yunƙurin arcewar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da iyalinsa daga inda ake tsare da shi. To jama'a, kanin labaran namu kenan ku saurara. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ranar 26 ga watan Yulin 2023 sun sanar da daƙile wani yunƙurin arcewar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa daga inda ake tsare da su. Suna zargin sa da shirin shiga Najeriya ta ɓangaren Birnin Kebbi da gamin bakin wata babbar ƙasa da ba a bayyana sunanta ba a wannan sanarwa. Tuni alkali mai shigar da ƙara ya ƙaddamar da bincike, a cewar sanarwar da sojojin CNSP. Sanarwar, wacce kakakin majalisar CNSP Kanar Manjo Ahmadu Abdulrahmani ya karanta a gidan talabijin na RTN mallakar gwamnatin a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka matsu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar Nijar da na unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka wayi gari da ƙarar bindigogi. Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunƙurin, wanda bai yi nasara ba, ana hasashen an kitsa shi a kan tsarin da ke nunin wata mota na jiransu a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Tchangari ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton daga bakin wakilinmu daga Jamhuriyar Nijar.
Sanarwar, wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdulrahman ya karanta a gidan talabijin RTN mallakar gwamnati a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka kagu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka waye gari da ƙarar bindigogi.
3 heures du matin, le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille, ses deux cuisiniers et deux éléments de sécurité, a tenté de s'évader de son lieu de détention.
Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunƙurin, wanda bai yi nasara ba, an kitsa shi ne akan wani tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Tchangari ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wurin inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su Birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunkuri na tayar da hankalin Nijar.
Les principaux auteurs et certains de leurs complices ont été arrêtés.
Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alƙali mai shigar da ƙara, wanne a take ya ƙaddamar da bincike.
La situation est sous contrôle.
An waye garin jiya Alhamis 19 ga watan Oktoba cikin yanayin rudani sakamakon rashin sanin takamaiman abin da ya faru.
Bayan da dogaran fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Cangarai da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harbe-harben bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni su danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa.
Cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin ci gaba samun shirye-shirye.